Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirin namu na Komai da Ruwanka. Sunana Fatima Umar Mustapha. Tare da abokin aiki na, wato Amir Abdullahi Kima. Matsalar da zamu tattauna a yau ita ce matsalar rashin samun damar yin aure a cikin al'umma. Wannan matsalar tana haifar da abubuwa a cikin al'umma kamar haka: rushewar dangi, taɓarɓarewar tarbiyya, taɓarɓarewar tattalin arziki, zinace-zinace, fyaɗe, karuwanci, jefar da jarirai, haifar da 'ya'ya da ba ta hanyar aure ba, da kuma sauran matsaloli daban-daban. A cikin al'umma za ku ga wasu da yawa suna son yin auren kuma sun isa yin aure, amma saboda matsala irin na matsin tattalin arziki da ake ciki yasa ba su samu damar yi ba. Duba da irin wannan matsaloli da ake ciki, Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi hubbasa wurin magance wannan matsalar ta hanyar ƙirƙirar auren zaurawa a zangon mulkinsa na shekarar 2011 zuwa 2015, da kuma lokacin da yake sanatar Kano ta Tsakiya, wato na shekarar 2015, a kashi na huɗu daga cikin auren zaurawa da gwamnatin jihar Kano ta gabatar. Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce an kashe kuɗi kimanin miliyan 278 da ɗori domin gudanar da aure 1,111 na ma'auratan. Gwamna Kwankwaso ya ce an kashe waɗannan kuɗaɗe ne wajen siyan kayan abinci, kayan ɗaki da kuma sauran kayan amfani ga waɗannan ma'auratan.
Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan muhimmiyar rana wacce da taimakon Allah da taimakon waɗannan manya-manyan malamai da shehunai yau Allah ya tabbatar da wannan ɗaurin aure na amare guda 1000 da angwaye guda 1000. Muna addu'a Allah ya albarkaci wannan aure da aka yi wa wannan mutane. Allah ya sa wannan ita ce hanya wacce za ta ci gaba da kawo ci gaba da zaman lafiya a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. Muna gode wa dukkanin waɗanda suka taimaka tun daga farko har zuwa yanzu. Muna godiya ga liman, muna godiya ga dukkanin waɗanda suka taimaka, musamman sarakuna wanda suka taimaka dukkanin ƙananan hukumomi da ma wannan jiha tamu ta Kano. Jama'a, salamu alaikum.
An ƙirƙiri wannan aure ne domin taimakawa mutane wurin haɓaka iyali da kuma magance matsaloli da ke cikin al'umma. Haka kuma sai da aka gudanar musu da bita kafin a ɗaura aure domin a magance yawan sakin aure a cikin jihar. Auren zaurawa ya sa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ajiye tarihi da ba za a taɓa yin sa ba a duniya.
Mun yi bincike a Google cewa an taɓa yin wani taro a rana ɗaya aka aurar da angwaye 1000 da amarya 1000, sakamako ya zo a'a. Da haka wannan babban tarihi ne a wannan gwamnati taka, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ya maka albarka, ya gwamnatinka albarka. Waɗannan amare guda 1000 da angwaye, Allah ya ba su zaman lafiya. Kuma insha Allah a wajen walima za mu zo maka da waɗanda aka haifa a wancan karo da aka yi na farko.
Ta 1000 da namiji 1000, gwamnati ta aurar da su, ainihin masu kuɗi su shigo, masu kamfanoni su shigo, ƙungiyoyi, kuma Hizba tana gaba. Wannan shine na farko a tarihin Afirka.
Wanda har ƙasar Saudiya ta bashi lamban girmamawa da namijin ƙoƙarin da ya yi.
Walima da za a yanzu, ina ga gaban mai girma gwamna ma ga kaza nan.
Da su tabbatar da cewar sun tsaya sun kula da wannan. Za ku ga kanku, za ku kula da kanku da yaranku.
A nan sai mu ce babu shakka mai girma Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya taɓa rayuwar talakawa zaurawa, musamman bayan hidima aure da ya musu da mazajensu, sannan kuma ya ɗauki tallafi na jari ya ba su.
Inda ya aurar da 'yan mata da zaurawa 5,300. Auren zaurawa an gudanar da shi ne ƙarƙashin hukumar Hizba, ƙarƙashin jagorancin Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Daurawa ya ce a cikin ma'aurata 1,111 da aka aurar, guda 60 Kiristoci ne daga cikinsu. Bikin ya samu halartar manyan baƙi daga gida da wajen ƙasar nan.
Ya sadaki liman.
Ya nema kuma an bashi. Sunan kawai ke so. Aminu Baba Muƙaddas shine wakilin Sadiya Ibrahim. Shi kuma wakilin Salisu Idris. Auren Sadiya.
Mafi alkhairin mutane, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ya amfanar da al'umma. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya taimaki bazawara kamar ya tada sallah ne, face ba zai katse sallan nan ba har abada, ana rubuta masa lada. Kamar ya ɗauki azumi ne, face ba zai sha ruwa ba, ana rubuta masa lada har abada. Babu shakka a nan sai a ce mai girma Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya taɓa rayuwar talakawan zaurawan jihar Kano ta hanyar aurar da su ga mazaje da kuma ba su jari da kuma ba su kayan sana'o'i, sannan kuma da yi musu gara. Saboda farin ciki da jin daɗi, wa'annan ma'aurata a lokacin da suka samu ƙaruwa sun saka wa 'ya'yansu suna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda Kwankwasiya Reporters ta yi bincike a kan ma'auratan, a cikin kaso 10, kaso 9 suna nan cikin kwanciyar hankali tare da iyalinsu, kuma suna ƙara samun walwalar arziki da kwanciyar hankali.